Alama wadda ake gane boka, alamomin suna da yawa, wanda za mu yi ƙoƙari a taƙaice mu bayyana alama 10. Na farko, malamai suke cewa tunda galibi idan matsala ta faru mutum, idan mutum yana cikin damuwa ko dan uwansa bai da lahiya ko mutum na cikin wata jarrabawa, galibi mutum yakan neman malamai su karantar da shi ko su bashi addu'o'in da zai yi Allah shi warwarar da wannan matsala, ko ya je wurin malam ya bashi shawara. Wannan abu ne wanda ya samu asali daga magabata tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kana da matsala, ya halatta ka tai wurin malamai, ya halatta ka je wajen malam shi baka shawarwari ko shi baka addu'o'i ko shi baka mafita ta hanyoyin da zaka bi Allah shi kare ka ko Allah shi warkar da kai daga waɗannan matsalolin da suke afkama. To sai dai galibi ba mu san ba su wane ne malaman na Allah, kuma muna afkawa cikin malamai waɗanda suke ba malamai ne ba, suna da suna ne irin na malumta amma kasurguman bokaye ne, bi ma'ana bokaye ne. Na farko, yadda zaka gane boka, in ka zo wurin da niyyar wurin malami, tunda dai mun tabbatar da cewa zuwa wurin boka kafirci ne, kuma yana kai mutum zuwa ga kafirci. To yanzu kaga malami, kana son ka je wajen shi, shi baka addu'o'i ko shi ma baka shawara ko shi baka wasu matsaloli, shi warware ma wasu matsaloli da ke damunka. Ka zo wajensa, ka bashi wasu abubuwan da ya kamata ka faɗa mishi. Yanzu sai ya ce ma, menene sunanka? Menene sunan mahaifiyarka? Sunanka da sunan mahaifiyarka. To wannan mutum ne alama ce ta boka ne. Galibi bokaye ko malaman matsafa ba su cika tambaye sunan mahaifi ba, za su ce ma mis sunanka kuma mis sunan mahaifiyarka. Wani nau'i ne na tsafi da ake bi ta wannan hanya a yi shi, sunanka da sunan mahaifinka. Wallahi da kaji malami ya ce ma sunanka, ni ne sunanka ko me a sunan mahaifinka, eh mahaifiyarka, to tashi gaba shi wuri, boka ne. Abu na gaba, shi ce maka ka kawo wata dabba, shi ayyana ma wannan dabba, ko ka yanka wata dabba, shi ayyana ma ita. Ya halatta mutum shi yanka, ya halatta ka je wajen malami, malami ya ce ma ka yi yanka, ka yanke dabba dan ka samu kusanci ga Allah, ka yi tawassuli ga wannan ibada da kai, wannan ya halatta. Amma a ayyana ma ita, a ce ka yanke shan rago, ko ka yanke bakin rago, ko ka yanke rago mai kahoni iri kaza, ko mai gani harara harari, mai gani bi ma'ana ishiya guda ke gani da ita, ko ka kawo kaza kwara, ko ka kawo kaza baka, ko ka kawo kaza wankan tarwada, shi ayyana ma kowace iri daga dabba ko daga cikin tsuntsaye. To wannan tabbat boka ne, tabbat boka ne. Da zai ce ma ka yanke rago hori sai hori, shi shar'anta ma cewa sai hori, wallahi wannan boka ne. Idan ibada ce, Allah bai ayyana mana cewa ga abin da za mu yanke ba iri kaza, zaka ce hitai shi yanke kaza, duk abin da ya yanke daga cikin dabbobi, in shanu, in menene, kowane iri ya yanke, wannan kusanci ne daga Allah, wannan ya halatta. Amma ayyana wa shi ce ma sai iri kaza, to wannan alama ce ta boka ne. Abu na uku shine ya shar'anta ma cewa ka kawo wani abu na jikinka, ko ka kawo, ka ciro wani sashi na tufafinka, ko ka ɗebo mishi gashin kanka, ko in marashi lahiya ne gare ka a ce ma ka ciro inda ya yi zuwa, ko ka ɗebo zuwan shi, ko ka ɗebo akai hoshi, ko ka ɗebo wani abu, ko ka kawo takalmin shi ware guda. To wannan alama ce ta cewa wannan mutumin boka ne. Wannan tabbat alama ce ta boka ne. Ba a yin aiki ko addu'a a ce sai an kawo wani nau'in, ko a kawo takalmi iri kaza. Yau shi yasa galibi zaka iska mutane ma suna jin tsoron, galibi za a zo masallaci wani fa takalmi za a doke mishi takalmi guda, a bar mai guda. Galibi idan ka ga irin waɗannan alamomi ne na yin tsahi. To shi yasa duk wanda ya ce maka ka kawo wani abu na jikinka ko na wani jikin wani dan uwanka da za a ma magani ko wani abu haka, shi ce a kawo gashi, ko a kawo akai hoshi, ko a kawo takalmin shi guda, ko a kawo zuhon shi, ko a kawo wani abu nashi, alama ce ta cewa wannan mutumin boka ne. Da in ka zo wajen malami sai ya hiddo ma tabzaha, ya hiddo ma tabzaha, ya girgiza ta, ya aje ma, ya ce doko guda, doko guda, sai ka doko guda ya riƙe ta, alama ce ta cewa mi wannan boka ne. Abu na gaba shine ya sa ka ɗebo ƙasa, shi ce ma ka ɗebo ƙasa ta magama, magama hanya, ko abin nan, ko bakin rampuwan, ko shi ce ma hanya da hanya inda suka game, ka ɗebo ƙasa, ko ka ɗebo ƙasa iri nau'i kaza, ko ƙasar mutunan da za a yi ma magani, ko inda ya taka. Wannan alama ce ta mutunan nan boka ne, ka gusa ka bashi wuri. Abu na gaba shine ya baka wani wuridi.
Wuridin nan ba larabci ba ne ba, wuridin nan bai da ma'ana ko alama, bai tabbata ba daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ma cikin dare ka tashi ka ta kira, ka ta cewa kaza, ka ta cewa kaza, ka ta yi sai kai dubu kaza ko kai ɗari kaza. Wannan alama ce ta cewa boka ne. Malumai suke cewa ko ka zo wurin shi ka iska yana wasu maganganu, yana wasu suratai, shi maganan nan ba ta da ma'ana, ba Hausa bace yake yi, ba wani yare ba ne suke yi, a'a, wasu maganganu ne suke yi na shirme na sabbatu, alama ce ta cewa ta boka ne. Abu na gaba shine istihara. Galibi idan ka zo za su iska suna dubin ka, in sun ga alamun cewa ka san addini ko kana da alama da sanin addini ga huska, za su ce to insha Allah za mu yi ma istihara, za mu yi ma istihara, ka tai za a yi ma istihara. Alama ce ta wannan boka ne. Ba a yi ma wani istihara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da istihara, har sahabi yake cewa Annabi ya kasance yana karantar da mu istihara kamar yadda yake karantar da mu Alkur'ani. Kuma istihara mutum shi ke yi makansa. Annabi yake cewa duk lokacin da kai himmantu daga aikata wasu ababe, ko aure za ka yi, ko sana'a za ka yi, ko menene za ka yi, kana iya kai istihara, sai kana shakkar da wannan abun kai ko kaka yi. Annabi ke cewa kai istihara. To wani ba zai yi ma wani istihara ba. Da kaga mutum ya ce zan yi ma istihara, to alama ce ta cewa boka ne. Ko ka zo wurin shi ka iske shi da ƙasa, ya zuba ƙasa cikin tire, yana wasu rubuce-rubuce, yana wasu buge-buge, alama ce ta cewa mi? Ta cewa boka ne. Ya ku yan uwa masu imani, alamomin suna da yawa. Abin da yake da kanmu shine duk lokacin da zaka tambayi malami shawara ko zaka neman magani wurin malami, to mu tabbatar da cewa mun samu asalin mutunan nan mutunan sunna ne ko bi ma'ana matsafi ne ko boka ne. Domin kamar yadda muka ce, yanzu galibi bokayen sun rikide sai sun ka nuna alamu na cewa su malumai ne. Kuma wallahi za ka iske da ka iska mutum ya yi ɗaiɗaiku daga cikin waɗannan abubuwan da muka ce ma, wallahi ka gusa ka bashi wuri, boka ne, zai raba ka da imaninka. Kuma in ka dawwama zuwa gare shi, wallahi za ku gamuwa da kai da shi cikin wuta jahannama. Allah shi kare mu. Mu ji tsoron Allah. Rayuwar mu ta duniya rayuwa ce mai karewa. Duk matsalolin da muke da su, wallahi akwai su cikin Alkur'ani, akwai su cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rashin samun yaƙini shi yasa suke cewa wai ga magani tare da kai, amma baka san ina ne maganin yake ba. Mu yawaita bincike da malamai, su wane ne malaman gaskiya, su wane ne malaman ƙarya. Kamar yadda nake cewa wancan satin, akwai mutumin da zai je ya samo littattafai, ya kashe miliyon 5 ko miliyon 10 ya so littattafai na addini fa, ya kawo cikin ɗaki shi aji, alama cewa malami ne wai, dan a gane cewa malami ne, kuma wallahi boka ne. To galibi kuma mutane muke afkar da kanmu cikin waɗannan haɗurra. Akwai waɗanda ƙarya ma ce suke yi, akwai kuma waɗanda suna tare da aljannu, maganin nasu tabbat ko tsahin nasu tabbata yana yi, amma wallahi ka san da cewa kafirci ne. Da haka mu kare kawunan mu, mu yi riko da sabubba na addini. In magani za mu nema, mu san su wane ne za su ba mu magani. In lahiyar mu lau, mu riƙe kawunan mu, mu zamanto cewa masu riko da dalili da hujjoji. Dukkan abin da yake ba mu tsoro, wallahi akwai shi cikin addinin Musulunci. In mun yi, Allah zai kare mu. Don haka Allah muke roƙo, duk waɗanda Allah ya jarabce su da sihiri, aka yi musu sihiri, Allah shi warkar da su. Waɗanda ba su da lafiya, Allah shi ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah ka kare mu da duk sharrin masu sharri. Duk wasu masu kulumboto zuwa ga al'ummar musulmi, Allah ka kare al'ummar musulman nan. Masu neman ƴan uwansu da sharri, Allah ka shirya da su, yi masu rabon shirwa ne. Allah ka kare mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala dalan illa hadaita. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta,